أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, ɗan uwa musulmi, mu gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala bisa babban ni'ima da Ubangiji ya mana mu wannan al'umma, al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da babu irinta, al'umma da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu manya-manyan malamai, jagorori, halifofi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin irin arzikin da Allah ya mana mu wannan al'umma shine kasancewar samun malamai a cikinmu wanda za su nuna mana addini, wanda daman shi aikin malami shine nuna ma addini yadda za ka bi Allah, ka bi annabi sallallahu alaihi wasallama, domin shugaba sallallahu alaihi wasallama shine abin bi. To shine shi yasa za ga in ka bibi dukkan littattafan sufaye, babban abin da suke cewa shi wanda yake shehi na ɗariƙa ko kuma malami ko kuma wani shehi, babban aikinsa shi in ya ja mutane shine tura su zuwa ga Allah, ba wai zuwa kansa ba. To daga cikin wanda Ubangiji ya azurta mu da shi, wanda yake shugaba mai jan mutane zuwa ga Allah, wanda mu dai ba mu ji labari ko ba mu gani ba irinsa wajen jan mutane, ko in ce kira zuwa ga Allah, shine Maulanmu Shehu Islam Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda in ka bibiyo tarihinsa za ka ga haka. Kaga kamar yadda Shehu Halisu ya faɗa a cikin farkon Kashful Ilbas, yake bayanin haihuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa an haifi Shehu a ranar Alhamis bayan sallar la'asar, wato kwanan wata a cikin watan Rajab, 15 ga watan Rajab 1320, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 1900 miladiya, a cikin alƙarya wadda ake ce mata Ɗebata Niyas, wadda alƙarya ce wadda ita mahaifin Shehu Alhaji Abdullahi shi ya assasa wannan alƙaryar. To Shehu wannan shugaba Shehu Abdullahi mahaifin Shehu daman shugaba ne wanda yake malami a cikin zamaninsa, kuma babban shehi ne na ɗarikar Tijjaniya, wanda daman su asalin gidan Shehu, gidan Maulanmu Shehu Islam radiyallahu ta'ala anhu, gida ne wanda yake na ilimi, gida ne wanda yake babban gida. Dan shi mahaifin Shehu Alhaji Abdullahi, wato hatta bayan Allah ya sanya shi mutum ne mai karantarwa, mai tadarisi, malami ne, kuma mutum ne wanda ya fito ya yi jihadi na addinin musulunci. Yadda kaga a sannan muna zancen Shehu Usman Dan Fodio ya zo ya jaddada addini, haka walidin Shehu yake mujaddadi ne na addini, dan ya yaƙi da kafirai gurin tabbatar da addinin musulunci. Kuma gashi cikakken malami ne wanda daman gidan gida ne na ilimi. Shi yasa lokacin Maulana Shehu Islam radiyallahu ta'ala ya taso a tsakanin mahaifinsa, wato a gurin mahaifinsa tun farko farkon tasowarsa, wanda yana da shekara 5 ne ya fara karatun Alƙur'ani a gurin mahaifinsa Shehu Alhaji Abdullahi, kamar yadda Imam Shehu Adam Limam ya bayyana haka a cikin littafinsa, Shehu Ibrahimu ya bayyana haka. Wato Islam radiyallahu ta'ala anhu ya taso a cikin kulawar Ubangiji, kuma yana ƙarƙashin tarbiyyar kulawar mahaifinsa Shehu Alhaji Abdullahi Inyas da kuma mahaifiyarsa Sayyida Aisha, Allah ya ƙara musu yadda. Don haka Shehu ya fara karatun Alƙur'ani a gurin mahaifinsa lokacin da ya kai kamar shekara 5 daga rayuwarsa. To a nan ne ya fara karatu A gurin mahaifinsa Shehu Alhaji Abdullahi zuwa kamar shekara 8 ko 9, Maulana Shehu Islam ya haddace Alƙur'ani hifzan jayyidan, yawwa, birruwayatu Warshin annafi'in. Shehu ya haddace Alƙur'ani. Daga nan ne kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba kuma da hassalar da sannun sauran fununu na ilimi a gurin wannan mahaifi nasa. A yayin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kai shekara kamar 20, to ya kai mustawar da kuma za a sa shi a cikin zirin malamai, domin a wannan lokaci duk wani fanni na ilimi wanda za a neme shi, wanda za a karanta, tun daga kan sha'anin ilimin furu'a, sha'anin ilimin Alƙur'ani, sha'anin ilimin hadisi da shauran fununu na ilimi, Shehu ya zama baharu a cikin wannan. Wanda ya ishe ka, yana da kamar wannan shekaru ne, shekara 20, ya wallafa littafinsa, wato Ruhul Adab. Duk wanda ya duba zai ga irin abin da ya kawo cikin wannan littafin na sha'anin suluki da sha'anin ilimin sufanci da sha'anin tarbiyya da kuma sha'anin ɗariƙa. Allah ya ƙara masa yadda. Shi yasa daman za ga masu hikima suna cewa shi mutum ana iya gane girman iyayensa ne, a gane iyayensa su waye su daga tasowarsa zuwa kamar shekara 7, saboda a wannan lokacin za ga dukkanin ɗa za ga yana tasirantuwa da yanayin yadda iyayensa suke. To kaga Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu zuwa shekara 7, 8 ya haddace Alƙur'ani, ta nan za ka san cewa ga da inda ya fito. Zuwa shekara 20 kuma, in an shiga goma ta biyu, a nan ake gane wato ɗa irin yanayin jama'ar da ya taso a cikinsu. To ta nan ba sai an ma bayani su waye iyayensa ba, saboda a wannan shekara ta biyu ya gauro cikin sha'anin ilimi. Yawwa, sai ya zamo kaga ya yi gado gurin shehinsa Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Za ga in ka duba za ga Shehu Tijjani shi ma yana da shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, kuma a zuwa shekara kamar 20 Maulanmu Shehu Tijjani aka yi mai shaida da cewa ya kai matuƙa a cikin malanta, radiyallahu ta'ala anhu. To shi yasa a nan ne nake cewa su duk wanda yake dangana kansa da Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, in dai zai bi sunnar Shehu, to lalle ne a same shi yana ɗalibta ta ilimi. Saboda su jagororin namu, in ka duba Shehu Tijjani, za ga farko da aka taso hidima Alƙur'ani, da kuma aka ci gaba zuwa shekara 20 hidimar ilimi akai. In ka dawo Maulanmu Shehu Islam, shekara zuwa 8 an haddace Alƙur'ani, zuwa shekara 20 kuma an hassalar da dukkanin ulumu. Kaga a nan wajen za ga cewa duk mai dangana da Shehu to ya dace a ga sha'anin ilimi a tare da shi. In aka ga kana dangana ga Shehu, aka ga kuma kana watsi da ilimi, ba ruwanka da sha'anin ilimi, ba ruwanka da malamai, to wannan mutum bai biyo wato hanyar Shehu Ibrahim ba radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya taso cikin sha'anin girmama malamai, yawwa, da sha'anin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za ga abin da zai nuna ma haka irin yalwar Shehu gurin ilimi da irin tsananin binsa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine irin abin da yake faruwa ga Shehu a duk nahiyar da ya shiga. Za ga duk nahiyar da Shehu ya shiga a duniya, za ga waɗanda suke fara bin sa su fi zuwa ga Shehu su sallama wa Shehu, sai ga malamai ne. Wannan ba wai nahiyar Afirka ba, hatta wajen Afirka, zuwa Europe, zuwa gabashin duniya, yammacin duniya, duk inda ka fada a duniya za ga waɗanda suke zuwa su karɓi Shehu su sallama Shehu, za ka ga malamai ne wanda kuma suke masu takawa. Dan kaga an ba mu labari, shugabanmu sun ba mu labari, sun ce zuwan Shehu ƙasar nan, ƙasarmu ta Najeriya, waɗanda aka yi musu shaida da ilimi da tsananin bin sunnar Annabi, wato tsananin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu kamar su gurin takawa da tsoron Allah, su aka ga suna zuwa gurin Maulanmu Shehu Ibrahim suna cire rawani suna dukufa a gabansa a matsayin almajiransa. Wannan ba ƙaramin magana ba ce. Ka san malami Kuma malami sai ya zama ga taƙawa, ga tsoron Allah, gashi malanta ga tsoron Allah, dama abin da ake nema kenan. Sai aka ga ya samu wani ya kifa gurin wani, shi ba wani abu yake nema a gurinsa ba, da karewa ma ba garinsa ɗaya ba, kai ka san ba haka ya je gurinsa ba. To duk inda ka duba a duniya za ga duk inda Shehu ya je malamai, yanzu a nan ƙasar in muka duba za ga malaman ƙasar nan gaba ɗaya wanda da su ne alƙibla a ƙasar nan gurin sha'anin ilimi da taƙawa, su ne suka zo suka sallama Shehu Ibrahim. Me suka gani? Sun ga taƙawa, sun ga addini, sun ga taƙawa, sun ga cewa jagora ne shi gurin taƙawa, jagora ne gurin sha'anin addini. Abinda sai gani suka bi shi kenan. Shi yasa kaga sai dai Aliyu Sisa, babban almajirin sa, yake faɗa a cikin Kashfil Ilbas a farko farko, yake cewa Maulana Shehu radiyallahu ta'ala ya ce ya kai mutuƙa, ya kai mutuƙa a cikin sha'anin soyayyar manzon sallallahu alaihi wasallama da kuma san ahlul baiti. To yana daga cikin daman abin da Shehu ya fice a cikin sa shine wato itina'i da janibin manzon Allah, wato kula da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ga Maulana Shehu yayi littattafai da yawa, fannoni na ilimi Shehu yayi talife da yawa, kamar sha'anin fannin Arabiya ka akwai Tuhfatul Atfal wanda duk muna amfani da shi, da kuma sauran fannoni da ya kamar sha'anin tafsiri. Amma za ga yawancin rubuce-rubucen Shehu za ga ya tafi akan yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama da yawa. To ta nan zai nuna ma irin wato tsananin kulawar Shehu da janibin manzon Allah. Shi yasa za ga yana daga cikin abin da Shehu ya kawo duniya, ya kawo duniya wanda ba a gona bawan Allah ya zo da irin wannan ba, wato daɗa ɗaga himmar al'ummar duniya zuwa ga fana'i cikin annabi. Ya ishe ka dai maulidi, maulidi da ake da wannan sigar a kwana ana karanta sirar manzon Allah, ana faɗa tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana yabon shugaba sallallahu alaihi wasallama. To wannan Shehu shi ya fito da duniya wannan. Yawwa, ban ce ma irin abin da wasu suke farawa a cikin maulidi wanda suke wanda bai dace ba, wannan ba layin Shehu ba ne. A kwana ana faɗar annabi, ana karanta wato yabo na manzon Allah na magabata, irin su a littafin su Busiri, irin su Shehu Yusuf Nabahani, ana faɗar sirar manzon Allah, ana karanta Alƙur'ani, ana janyo mutane zuwa ga soyayyar manzon Allah. To wannan Shehu kusan a zamanin nan Shehu shi ya fito da duniya wannan, wato ya daɗa kora zuciyoyi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma za ga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a zamaninsa, wato kasan yana daga cikin ginshiki a cikin musulunci, abin da yake ruhi a cikin addini shine uhuwa tsakanin musulmai. A samu uhuwa, yan uwantaka tsakanin musulmi, ya zamo kada a samu musulmi a samu bambanci, kana baki ina fari, kana mutumin waccan ƙasar ina mutum. A musulunci babu wannan. Mutum ko a wata ƙasa yake, kai kana wannan ƙasar, in dai musulmi ne kawai ƙasar ku ɗaya, ɗan uwan ku ɗaya. A yanzu ne kawai aka zo aka raba ƙasa kaza, wancan mutum wancan ƙasa, amma shi a musulunci kana waccan ƙasar ina nan, in dai kai musulmi ne to ɗan uwana ne kai, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. To Maulana Shehu radiyallahu ta'ala da ya taso a zamaninsa sai ya haɗa kan musulman duniya. Abin da zai nuna ma haka, a nan Najeriya a da an ba mu labari nan nahiyar Arewa Hausa ganin Yarabawa suke uwa su ba musulmi ba, amma yanzu albarkacin Shehu zaka ga ko a nan zawiyar mu ta Shehu Aliyu Harazimi, za ga Yaraba muna tare da su mun zama ɗaya, ga mutan Okina muna tare da su mun zama ɗaya, da albarkacin Maulana Shehu Ibrahim. In ka je Kaulaha, Madina, can Madina gidan Shehu, za ga mutanen nahiyar Turawa, ga mutanen Afirka, ga mutanen Asia, duk ana tare an zama an tsaya akan kalma ɗaya, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wannan zai nuna kuma in ka duba irin tafiyoyin da Shehu ya je Pakistan, da ya je Pakistan yi musu huɗu ba ya ja su zuwa ga addini. Daga baya aka tambaye su aka ce, Shehu, wa'annan Tijjanawa ne? Ya ce a su ga baki ɗaya ba san wani abu ɗariƙa ba, Kawai 'yan uwa ne sun rungumi aƙida ta musulunci, wannan uhuwan muke tare da su. To kaga wannan yana daga cikin abin da Shehu ya kawo duniya. Shine kuma in ka duba irin zuwan Shehu Masar, irin zuwan Shehu Masar da irin huɗubar da ya a Masar ya jawo su, ya daɗa tura su zuwa ga addini. Yawwa, to wannan duk zai nuna ma irin lamarin gudunmawar da Shehu ya kawo a duniya wajen haɓakar musulunci. Dan kaga su da yawa za ga mu abin da muka saba gani a nan nahiyar, yawanci malami mai kira zuwa ga Allah za ga yana yin iya kira ne a iya ƙasarsa, wani za ga iya garinsu, wani iya unguwarsu. To amma shi Shehu radiyallahu ta'ala mai kira ne wanda yake na duniya gabaki ɗaya. Dan hatta ƙasar Hizar Shehu ya shige ta, wanda na gani da yawa magabata suna gwan suna cewa hatta Rabi'atul Islam da aka kafa ta haɗin kan musulmin duniya, da kusan da shawarwarin Shehu aka kafa wannan, wanda har sai da ya zama na'ibi na shugaba na wannan ƙungiyar, saboda himmar Shehu gurin cewa ya ga musulmin duniya sun haɗa kansu. Kuma abin da na bari a baya ban faɗa ba, Shehu tun a lokacin tasowarsa, dan yana da kyau idan kaga ana faɗan mutum, ana faɗan mutum haka kawai yana kwance ya zama haka, wani irin matattakala ya biyu. To Shehu radiyallahu ta'ala anhu, bayan hassalar da ilimi da ya gurin mahaifinsa, malamai suka mai shaida cewa shi malami ne ko to kuma Shehu ya bi babansa, ya bi babansa Alhaji Abdullahi ƙwarai da gaske. Dan shi Shehu Alhaji Abdullahi bayan kasancewarsa malami manomi ne, to an ce ba a samu wanda yake mai hidima a cikin gonarsa ba irin Shehu, wanda an ce Shehu har kusan kwana yake a cikin gonarsa saboda yi mai hidima da yake. To ta nan nake kira ga sauran 'yan uwa wanda muke intisabi da Shehu, mu lura da rayuwar Shehu, mu koyi da Shehu gurin bin iyaye da hidima da kuma wajen sha'anin ilimi da kuma sha'anin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, sha'anin su da duk abin da aka raba shi zuwa ga shugaba, za ga Shehu mai itina'i ne da wannan abin. Yawwa, shine zaka ga a cikin duwani yana cewa wa hal ya ta'atta hubbu ghairu Muhammadin wa hubbu suwal mahil amayatu wal fisqu. Shin zai yi a so wani shugaba sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce hubbu suwal mahi al amayatu wal fisqu, san wani manzon Allah wannan fita daga cikin da'a ne, ka so wani abu ba annabi ba. Yawwa, wannan kaucewa ne ga da'ar Allah, ka so wani abu ba shugaba ba. Sai ya ce suwa hubba alal Mustafa wa sahabi. Shehu ya ce sai dai ko san Ahlul Baiti, wannan ma gaskiya ne, soyayyar annabi ce, wa sahabihi da san sahabbansa, wa man kana siddiqan mata hasasal haƙu. Sai ce wa qaumun qafo min haji ula isar mada, da kuma mutane wasu jama'a wanda suka bi gwadaban wayannan, fa amruhum surqun wa hubbuhum surqu, su ma san su gaskiya ne kuma bin su gaskiya ne. Sai fara lissafa su daga cikin su, sai yake cewa famaluku wan nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlamal ufuqu. Sai ce kamar irin Imam Maluku, irin Imam Ahmad bin Hanbali, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Shafi'i, ya ce wa'annan son su shi ma gaskiya ne. Yace saboda da ba dan su ba da duniya ta yi duhu. Yace kazaka Abul Abbas Ahmad Sayyidi, kazaka Junaidu Salim al-Ailm wal Khilqu, kamar irin Maulana Shehu Tijani, kamar irin su Imam Junaidu. Sai ya ce wa kan bainahum aw ba'duhum min Muhammadin, ya ce da yawa a tsakaninsu ko a bayansu akwai bawan Allah wanda yake abin yabo, akwai bayan Allah da yawa. Yace fa hubbuhum, duk waɗannan su ma san su gaskiya ne. Kaji matafiyar Shehu Ibrahim, girmama bayan Allah, yawwa, girmama duk wanda aka ce wannan na Allah ne, da duk abin da ya daurance ya shafi janibin manzon Allah, Shehu mai girmama wannan ne. Da kuma Maulana Shehu Ibrahim ya yi fici gurin tsayawa akan shari'ar manzon Allah, wanda har shi ne zaka je na faɗa cikin duwa yana cewa wasana ilahi nafsiyar dahara la'ura amilu ila wa laysa fi shar'i ja'iza. Yana Ubangiji ya tsare ni, ya kiya ni, ba za ka taɓa ganin na saba wa shari'a annabi ba, ba za ka taɓa gani na kauce shari'ar manzon Allah ba. Kuma waɗanda suka zauna a gurin Shehu, kamar na taɓa ji shi Wato Imam Shehu Nasir Adam yana faɗa, yana cewa ya zauna a Kaulaha, yana cewa irin zaman da ya a Kaulaha, ice ba a taɓa ganin kai da shiga masallaci, ba a taɓa ganin Shehu ya shiga masallaci ba da kafar dama ba. Da fitowa ba a taɓa gani ya fito da kafar dama sai yadda sunna ta koyar. Da nan ba a taɓa ganin Shehu ya kauce sunnar Annabi ba. To duk kuma in ka zauna da lazuman Shehu, abin da za su gaya ma kenan. To saboda haka nake kira ga wanda duk yake bin Shehu radiyallahu ta'ala, ga yadda Shehu yake. Yawwa, ga yadda Shehu yake. Shi Shehu wanda shugabanninmu na nan ƙasar albarkacinsu muka san Shehu Ibrahim, su Shehu Tijjani Usman, su Shehu Abubakar Atiku da sauran shugabanninmu, su Shehu Usman Kalansawi, Shehu Sani Kafingi, su Shehu Gibrima, albarkacinsu muka san Shehu Ibrahim. Su kuma a lokacin kafin bayanan Shehu malamai ne ta iyai masu zuhudu kan zuhudu, ko maƙin su musu shaida akan haka. Abinda suka gani gurin Shehu, bin Allah, bin Annabi, tsayawa gaskiya, tsananin soyayyar manzon Allah, suka ga ya fi su, suka sallama masa. Mu kuma da muka zo albarkacin su, mu ma wannan feda ta nashe mu. Saboda haka in dai gaskiya za mu bi, to yan uwa, ga fa yadda muke, yadda za a bi, sai mu bi gwadaban Shehu, yadda muka shugabannin nan sun nuna mana, wato suka nuna mana shine tabbatuwa kan sunnar Annabi, wanda a wannan Shehu ya fice a duniya gurin sha'anin bin manzon Allah, ya fice a duniya gurin yana cewa idza sara khairun nas surtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ina fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ba mu albarkacin Shehu, Allah ya ƙara masa karama, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.